أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon yin ɗan ƙaramin ta'aliki akan wata abu da na ga yanzu mutane ‘yan uwa suna ta yin maganganu a kai, shine mataimakin shugaban ƙasa mai girma Farfesa Yemi Osinbajo tare da mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun je ziyarar ta'aziyya bisa jagorancin mai girma ministan sadarwa a Sheikh Dr. Isa Ali Pantami. Sun je ziyarar ta'aziyya ta rashin babban malami a Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, Malam Kala Haddasana, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. A ‘yan uwa da yawa suna ta ta'aliki akan abin da suka gani, cewar mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya shiga masallaci da takalmi, cewa ba daidai ba ne abin da ya yi. To ni ba wannan ne ya fi damuna ba, ta'aliƙat ɗin da ‘yan uwa suka yi ta yi shi ya fi damuna, tsakanin malamai da waɗanda ba malamai ba. Waɗanda ba malamai ba sun yi ta maganganu wanda lausakata man la ya'lam lastarahatil umma, wanda bai sani ba da a ce yayi shiru to da al'umma sun huta. Dan duk in kaga hargitsi, wanda bai sani ba ne yasa baki akan harkan da ba tashi ba. Su ko malaman su ma sai suka yi wani abu irin na wanda ba malamai ba. Mafi yawa madar ɗin da aka yi ta taliki aka yi kawai, da na tsaya na kalle shi sai na ga siyasar addini ce. Mutanenmu 'yan ɗariƙa suna ta zuzuta abin cewa an shiga masallaci da takalmi, wannan abin haramun ne, ai da wani masallacin 'yan ɗariƙa ne aka samu wani ya shiga da takalmi, da 'yan izala sun yi ta ta'aliki suna kwamin mummuna a kai. Wanda da jin wannan magana akwai ra'iha ta ta'assubanci na addini a cikinta, akwai ƙungiyanci a cikinta, akwai ta'ifiyya a cikinta daga mutanenmu. Sa'ilin da su kuma mutanen izala suka yi ta fitowa suna kare wannan maganar da cewa Yemi Osinbajo ko kuma jagororin masallacin, musamman shi a Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ministan sadarwa, ba su yi laifin komai ba, ai ba laifi don an shiga masallaci da takalmi. Wanda su ma masu wannan karewar da ji akwai ra'iha ta kungiyanci a ciki, akwai at-ta'assubud dini a ciki, akwai ta'ifiyya a ciki. Ƙoƙarin da suke su barrantar da abin da Farfesa Yemi Osinbajo ya yi tare da jagororin masallacin Dr. Ahmad Biyu ke, Allah ya ƙara masa rahama, su ma akwai ƙanshin ɗa'ifiyya da ta'assubanci na ƙungiyanci a cikin abin da suka yi. To da na saurara in ji mai malamai za su ce, sai na ji wani malami ya yi magana daga cikin malamai izala. Na zaci cewa zai yi adalci ya kalli abun ta fuskar addini ba ta fuskar ƙungiyanci ba, amma shi ma sai na ga shi ma wannan dai naza'a ɗin ɗa'ifiyya ta fusge shi, ya siyasantar da matsalar. To wannan abun ya dame ni, wato ina so in yi yar shimfiɗa. Abin da ya dame ni ba Osinbajo ya je ziyarar ta'aziyya ba, ba ya shiga masallaci da takalmi ba, a'a, Abinda masu ta'aliki suka mayar da hankali a kai, kowa in zai magana sai naza'a ta fusge shi ta ɗa'ifiyya, ta ta'assubanci a ƙungiyancin shi. Wannan abin shi ya dame ni. Al'ummar musulmi, matuƙar za mu mai da addini ɓangaranci, idan nawa yayi dole zan kare abin da ya koda kuskure ne. Idan wani yayi dole zan aibata wannan abin da ya koda kuwa daidai ne, yana da mahanga, yana da mafita a mahangan addini. To za mu cutu, za mu cutar da mabiya. Ina magana musamman ga su malamai, don idan aka yi ta yin maganganun nan, waɗanda ba malamai ba suka yi ta yin ta'aliƙinsu, za ka ga da zarar malamai sun yi magana, to waɗannan da ba malamai za su dawo kuma suna quotation da abin da malaman da suka faɗa, amma kuma za ka iske kawai wato inda suka samu dalili daga wani malami a ƙungiyarsu, shikenan sun ƙara samun dalili. To ina so dan Allah mutanenmu, kar ɗa'ifiya, kar ta'assubanci ya fusge ku, ku zarge su da abin da ba haka nan ba ne. Mutanen izala, kar cutar ƙungiyanci ya ɗebe ku, ku zo ku halatta abin da yake haramun addini kawai don ku sama wa ƙungiyar ku mafita. Don Allah mu yi haƙuri, mu kalli wannan matsalar a mahangar ilimi ba a mahangar ƙungiya ba. Mu ƙaddara wannan ba ɗan izala ba ne, ba ɗan ɗariƙa yayi ba, a'a, kawai ya faru a ɗaya daga cikin masallatan al'ummar musulmi ne, wanda ba musulmi bai zo ya shiga. Masu magana akan cewa an shiga masallaci da takalmi, cewa wannan ba daidai ba ne, ina so ku yi cooling down attention ɗinku. Shiga masallaci da takalmi ba laifin komai ba ne, in dai ba sharaɗi ɗaya aka samu ba. Kai, hatta sallah da takalmi ba komai ba ne. Hatta sallah da takalmi ba komai ba ne. Ka sani takalmi yana cikin zirin sutura kawai. Takalmi bai sha bamban da hula ba, bai sha bamban da riga ba, bai sha bamban da wando ba, bai sha bamban da rawani ba dangane da ibada, sai wajen tsarki kawai, tsarkaka. Amma abin da yasa aka mayar da hankali akan takalmi shine abin da ake gani ya fi kusa da dangwalo najasa fiye da riga, fiye da wando, fiye da rawani, fiye da hula. Ban san ko an gane ba, tunda shi an aje shi a dandan ƙasa, ita kuma ƙasar nan nan ne ake tunanin za a iya taka najasa. Idan najasa ta taɓa rigarka, za ka iya sanin ta taɓa da wuri. Najasa in ta taɓa wandonka, za ka iya sanin ta taɓa da wuri. Najasa in ta taɓa hularka, za ka iya sanin ta taɓa da wuri. Amma za ta sha taɓa takalminka daga ƙasa, baka gane da wuri ba. To don haka tun da ya zama shine wurin zaton cewa zai taka najasa, sai aka ce to sharaɗin yin sallah sai an tsarkaka, sai an samu taharatul khabath. Taharatul khabath shine suturarka ta tsarkaka, tufarka ya tsarkaka, inda buƙa ɗin da zaka yi ibadan, zaka yi sallar ya tsarkaka. To don haka ne zaka iya gane tsarkin wandonka da rigarka da hula da rawani da wuri, amma takalmi zaka daɗe ba gane ba. Don haka sai aka ce to tunda ba shi da wuya fuddawa a fitar, saboda shi mazannatun najasa ne. Don haka da wurin najasa za ta iya ɗanfare masa ba tare da an gane wato fudda in za ka yi sallah. Don haka fitar da takalmi a lokacin sallah kawai yana babin tsarkaka ne kaɗai, amma ba wai don cewa idan ana da yaƙinin tsarkin takalmi ba in an yi sallah da shi sallah ta ɓaci. Babu wannan karatun. In dai takalmin nan an tabbata yana da tsarki, wato guji abin guda uku ne. Idan an tabbata yana da tsarki, za a iya shiga masallaci da shi, a yi sallah da shi, ba komai. In an tabbata ba ya da tsarki, ba za a shiga masallaci da shi ba, ba za a yi sallah da shi ba. Wannan ma saboda ababin taharatul khabath, ba za ka yi sallah da najasa a jikinka ba. Idan kuma ana kokwanto yana da tsarki ko ba ya da tsarki, to a nan sai a ɗauki ka'idar hadisi annabi, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ko dai takalmin yana da tsarki, ai kai ba ya da tsarki, ai kai kafa kana da tsarki ko, to cire takalmin wanda kake da zaton yana da tsarki ko ba da tsarki, zo ka yi abin da kake da yaƙini akai, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Sannan kuma akan ka'idar al-yaqinu la yazulu bishak. Yanzu kana da yaƙinin tufarka duka har kafanka suna da tsarki, amma takalminka kana zato yana da tsarki ko baya da tsarki, to da amma yuribuka ila ma la yuribuka, ba za ka gusar da yaƙinin da kake da shi ba saboda shakkun cewa da tsarki ko ba tsarki, sai ka bari.
Wannan shi nake so mu fahimta. Don haka masu ɗaga harshe, masu ɗaga murya akan cewa Osinbajo ya shiga masallaci da takalmi, ba shine mahallin magana ba. Mahallin magana shine takalmin nan yana da tsarki ko ba da tsarki. Ta iya yoyuwa wannan takalmin sabo ne, kuma shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, kun san ba talaka ba ne da zai riƙa yawo ƙafafuwan shi yana taka can, yana taka can. Duk inda zai taka, cikin ofis ne da shimfiɗa mai kyau ta kafet, cikin mota ne, cikin gidan shi ne da falon shi, zaka iske duk tsarkakakkun wurare ne waɗannan inda suke takawa. Sai dai wala Allah kila ko na shiga ban ɗaki da shi, kila ban ɗakin nashi akwai wani nau'i na najasa, misali nake. Dan haka takalmin Osinbajo ba shi bane mas'alar da ya kamata a duba, ba shi ne mahallin niza'i ba. Kar mu ƙarar da ƙarfinmu akan abin da kwata-kwata ma bai da gurbi. Ɗaya kenan. Na biyu, sai mu dawo maganar takalmi da Allah mu aje ta. Idan ana da yaƙinin takalmin Osinbajo yana da tsarki, shiga da shi masallaci babu komai. Idan ana da yaƙinin takalmin Osinbajo ba shi da tsarki, shiga da shi da ya masallaci an yi kuskure. Idan ana da kokwanton yana da tsarki ko baya da tsarki, to shiga da shi masallaci ba daidai ba ne, da ya cire ya fidda. Ɗaya kenan. Amma akwai wata matsala a ƙarƙashin wannan, shine girmama addini na. Ya taho tare da mutane zai shiga wurin ibadarsu, yaga duk sun cire takalma su dan su girmama wannan wurin ibadar nasu. To a matsayin shi ɗan siyasa, shi ma da sai yi wa wannan wurin ibadar da suke girmamawa kara, shi ma ya cire. To idan aka dawo a zamantakewa da girmama abokin zama, to a nan Osinbajo ya yi kuskure. Na taɓa ganin wani bidiyo, Barack Obama zai shiga wani masallaci yana cire takalma don ya girmama masu masallacin. To da ina ga in ma za a tattauna matsalar, za a tattauna ta akan cewa bai yi wa 'yan uwan shi, abokan aikin shi musulmi kara ba. Da tunda ya ga suna cirewa saboda za su shiga wani wuri mai tsarki irin nasu, to da shi ma sai cire. Nan dai suna kallo siyasar su ta tsara cewa duk wani wanda za a ɗauko ya je majalisa ta ƙasa ya kare kanshi lokacin da za a bashi wani mukami, tambayoyin da za su mai, akwai ƙa'idar yi wa sandar majalisa ruku'u. Wannan ruku'un ga sanda haramun ne ga musulmi, haramun ne ga musulmi. Kuma da ganin ruku'u wa sanda ba siyasar musulunci ba ce, siyasar arna ce ruku'u wa sanda. Amma haka Malam Isa Ali Pantami ya haƙuri ya bi siyasar ku, ya je ya yi wa sanda ruku'u a majalisa lokacin da zai je ya kare tambayoyin da 'yan majalisa za su masa lokacin da za a bashi minista. Ya je ya yi wannan don ya girmama ka'idar ku. To da ya kamata da karako shi, shi ma da sai ka cire takalmi kamar yadda ya cire. To wannan nan ne matsalar. Wato Malam Isa Ali Pantami ya yi wa sanda ruku'u, wanda na tabbata a fatawar Malam Isa Ali Pantami da yake barwa addini, wanda su a gurinsu ma ka duka irin wannan dukawar ga wani babban mutum ka gaida shi laifi ne. Amma ya je yawa sanda, wanda sandan nan ta yi kama da gunki, ya je mata ruku'u don ya girmama muku siyasar ku, ya bar lamarin shi na addinin shi, ya je girmama muku siyasar ku. To da kai ma ya kamata ka girmama musu addinin su, ka bar siyasar ka. Shi fa Malam Isa Ali Pantami addinin shi ya bari don ya girmama siyasar ku. Kai kuma siyasar ka ce zaka bari don ka girmama addinin shi. To da kun masa wannan karar. Don haka ‘yan uwa musulmi, da ta nan ne ya kamata mu kalli maganar matsalar takalmi tukunna. Matsala ta biyu, shi akan kan shi Osinbajo. To anan da nace na ga wani malami yayi wata magana, sai na ga dan ɗan izala ne shi ma, naza'a ta kwashe shi. Yana so ya kawo mana cewa ai in ana ta hayaniya akan cewa Osinbajo ya shiga masallaci, tunda shi Kirista ne, tunda shi arne ne, ai haramun ne, ai wane ne, ai wane ne. Ya ce wai kuna dogaro, wai muna dogaro da innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Ai in dai kuka ɗauka najasa hissi kuke nufi, ba ma najasa ma'anawiyya ba, kun tsokalo aiki saboda kaza da kaza da kaza. Yana yin wannan karatun sai na fahimci shi ma yana so yayi kungiyanci ne. Amma in ba dan yayi kungiyanci ba, ai mu Malikiya, wanda Salafiya suke ƙoƙarin cewa sai ma mun bar Malikiya, mun bar mazhaba, saboda su malaman mazhaban suna samun kusakurai da sauransu. To mu Malikiya ai kowa ya sani Al-Imamu Maliku, Allah ya kara masa yarda, yana daga cikin sharuɗan shi, ko kuma yana daga cikin abin da ya aje a mazhaban shi wajen tantance abu tsahiri da wanda yake ba tsarkakakke ba, shine alhayatu illatun fi maza fi tahara. Duk abin da yake da rai a Malikiya tsarkakakke ne. Dan haka da aka jefe shi cewa innamal mushrikuna najasun, sai ce najasa ce ma'anawiya ba hissiya ba. Dan haka mu ba yanzu a zo a wannan karatun ba, wannan ma shi muke bi a matsayin mazhaban mu. Mazhaban mu ta tabbatar mana da wannan. Daga cikin al'ayanu tahira akwai dukkan abu mai rai. Shi yasa wurin al-Imam Malik hatta kare mai rai ba najasa ba ne, hatta alhanzir mai rai ba najasa ba ne, hatta kafiri mushriki mai rai ba najasa ba ne a wurin al-Imam Malik. Dan haka wannan karatun mun riga mun san shi. Kar ka kawo mana wannan karatun ka ce kuma wai yanzu ne za ka koya mana shi saboda kana so ka ba ƙungiyar ka kariyar abin da suka yi. Ba wannan ba. Mu aje maganan Osinbajo kafiri ne da maganganun da suka malamai suka yi akan cewa musulmi da kafiri shin zai shiga masallaci ko ba zai shiga ba. Malamai sun yi ta maganganu akan wannan. Daga ciki akwai a Thumama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daure a cikin masallaci a kwana 2, kafiri ne. Akwai wafd na Ta'if da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Nasara na Jiran da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi, duk ya ba su dama suka shiga masallaci. Dan haka wasu malamai suka ce kafiri ya shiga masallaci in dai akwai wani dalili ko wata maslaha babu laifi. Suka dogara da wancan karatuttukan. Wasu kuma suka ce a'a, akwai wani karatu wanda wata rana sai na Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya kawo wa sai na Umar wani takarda wanda a cikin akwai wani lissafi na haƙƙin wasu da za a biya. An gama, wato kamar akanta ya riga ya gama, boca ce. Sai na Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa da yana gwamna, ya kawo sai na Umar, yana lokacin yana halifan manzo Allah, na kamar shugaban daular musulunci. Sai na Umar yana masallaci, Abu Musa al-Ash'ari ya kawo masa wannan boca din. Sai na Umar yana bi sai ce a kawo akantan da ya rubuta boca din, shi wanda ya rubuta. Sai Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce a'a, ai ba zai shiga masallaci ba saboda ba musulmi ba ne. Shikenan sai sanan Umar ya ƙyale shi haka. Ashe daga nan sai wasu malamai suka istinbada hukunci, ashe wannan abu ne shahararre a cikin sahabban manzan Allah cewa ba kafiri baya shiga masallaci. Dan ce masa da a ai wanda ya rubuta baya shiga masallaci, sai aka gane ashe wannan wani abu ne sananne a duk cikin sahabbai, duk kafiri ba sa bari shiga masallaci. Dan haka wasu malaman fiqihu, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin addu alaiha bin nawajiz, ko sai suka ce to duk abin da ya samu daga khulafa'ur rashidun, wanda sai na Umar yana cikin su shine na biyu, to shi ma ana iya ɗaukan shi a matsayin dalili. To tunda an samu a zamanin sahabbai, a zamanin sai na Umar, an iske cewa musulmi ba sa barin kafir ya shiga masallaci, to wasu malaman fiqhu sai suka yi istinbadin hukunci daga nan, sai suka ce ba komai, ashe haramun kafir ya shiga masallaci. To amma wannan mas'ala ce ta saɓani. To mu dawo wata mas'alar da abin da ya kamata, duk ba wannan matsala ya kamata mu kalla ba, kar mu siyasantar da abu. Mu kalli cewa menene hukuncin shigar mutum masallaci in yana da janaba. Mu aje Osinbajo, mu kaddara hatta shi Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, minister honorable, in yana da janaba ya shigo masallaci ya zauna, ya halatta gare shi ko bai halatta ba? Shi musulmi ne, mu aje maganan kafiri. Duk mai janaba ya shiga masallaci ya zauna, ya halatta ko bai halatta ba? Ni da kai mai saurare da malamin izala mun san mai janaba ya shiga masallaci ya zauna haramun ne, saboda dalilai guda biyu: dalili na Ƙur'ani da dalili na sunnar manzan Allah. Dalili na Alƙur'ani shine faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa wala junuban illa abiri sabili hatta yaktasu hatta taktasu. Duk mutumin da yake da janaba an haramta masa shiga masallaci sai dai in zai bi ya wuce, illa abiri sabila, sai dai in zai bi ya wuce. Idan kuwa haka ne, in kuwa haka ne, illa in kuwa haka ne, to wannan shigowa suke suka zauna. Idan muka gane mai kafiri ba zai shiga masallaci, mai janaba ba zai shiga masallaci ba, maganar kafiri muke ba, duk koma waye in yana da janaba ba zai shiga masallaci ba. Da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inni la uhillul masjida li haidin wala junubin, ya ce ni ban halatta wa mai janaba ko mai haida ya shiga masallaci ba, wato haramun kenan, mafhumul mukhalafa haramun kenan. Wannan nahayu ne.
An yi hani ga mai janaba da mai haida su shiga masallaci, nahayu ne. To a nan ne malamai kuma za su zo su duba nahayu tahrimin ne, ko nahayu tanzihin ne, ko nahayu karahatin ne, ko ma dai menene wannan. Kuma a nan malaman fiqh za su yi amfani da ilimin su na usulul fiqh su cicciro su gano, sai a yi kafa hukunci akan, amma dai akwai hani a ciki: inni la uhillul masjida li ha'idin wala junubin. To da haka mu aje kafircin Osinbajo, mu ɗauke shi a matsayin mai janaba. Dalili kuwa, magana ta biyu, ni da kai muna da yaƙini yana da janaba, yana da janaba, dan ba musulmi ba ne. Musulmi shi ke wankan janaba. Wannan ne ma dalilin da ya sanya idan aka samu wani wanda ba musulmi ba ya musulunta, ake cewa sai yayi wanka. Ka san cewa wannan wankan na janaba ne? Ba wani wankan shiga musulunci sai janaba kawai. Janaba ce kawai ake wa wannan wankan, shi ne ake cewa wankan shiga musulunci. To don haka muna da yaƙini yana da janaba, ɗaya kenan. Na biyu, muna da yaƙinin haramcin shigar mai janaba masallaci ko da musulmi ne. To da mu kalli wannan matsalar ta nan. Don haka a kuskurantar da shigar Osinbajo masallaci ba don takalmin shi ba, don kasancewar abin da yake tare da ita, ko Malam Isa Ali Pantami yake da wannan, ba zai shiga masallaci ya zauna ba. Ko farfesa wani ne wannan abin, gwamnan Kano mai sunan shi da Allah wannan, subhanallah, Dr. Ganduje, ko Dr. Ganduje yake da wannan janabar, ba zai shiga masallacin ba. Kai, ko limamin masallacin yake da wannan janabar, ba zai shiga ba. To idan kuwa har musulmi tare da tsarkin shi na zuciya da tsarkin shi na imani, in yana da janaba an ce kare shiga masallaci, ya za ka kawo wanda ni da kai muna da yaƙini yana da janaba, kuma a saka shi masallaci ya zauna, kuma a dawo a ce za a ba wannan shigar da ya masallaci kariya? Bai kamata a bata kariya ba. Da haka ƴan uwana ƴan izala, ba dan ina ɗan izala nake faɗin na kiraye ku ƴan uwana ba, a'a, na yarda ku musulmi ne, ni ma kun yarda musulmi ne. To ɗan izalan da yarda ni musulmi ne, to ina nufin shi ɗan uwana ɗan izalan da yarda ni musulmi ne. To ƴan uwana ƴan izala, da Allah kar a siyasantar da abun nan. Wannan abun da ya faru, kun yi kuskure, kuma an yi kuskure ƙarƙashin jagorancin malamin addini mai wa'azi, Malam Isa Ali Pantami. Amma a nan shi ake cewa mudahana. Abin da ya yi mudahana. Shi mudahana shine ka saki addininka don ka gyara rayuwanka. Nan shine abin da Malam Isa Pantami yayi, ya bar addinin shi don ya gyara rayuwar shi kawai. Dalili, yanzu yana tare da malam da Farfesa Yemi Osinbajo. Farfesa Yemi Osinbajo mai gidan shi ne a siyasa. Kaga yanzu mai gidan shi a siyasa zai wani abu da addinin Malam Isa Pantami bai yarda da shi ba, amma saboda jin nauyin wannan mai gidan nashi na duniya, kar ya saba masa, duniyar shi ta samu matsala, ya kasa faɗa masa. Alal aƙalli ai ba dole ba ne sai kun shiga masallaci, Malam Pantami. Ni da abin da nake kallo a Dr. BUK, Allah ya masa rahama, ai yana da falo, yana da falo. Ku tari Osinbajo a falon shi. A nan bakin harabar masallaci ko ƙofar gidan malam za a iya sa rumfa mai kyau, a sa kujeru masu kyau, a tari mataimakin shugaban ƙasa a nan. Babu dalilin da za ku sa shi masallaci tun da ba jam'in sallah za a yi ba, ba saukan Alkur'ani za a yi ba, baƙo ne ya zo. Wannan baƙon ku kai shi falo, kun girmama shi, ba dole sai kun kawo shi masallaci ba. Ko da a cikin masallacin ake zaman makoki, a masallacin akwai haraba. Ku sanya rumfa, ku sa kujeru masu kyau na girmamawa da alhurma, ku tari mataimakin shugaban ƙasa a nan, ko ku tarye shi a falo. Ba dole sai kun sa shi a masallaci ba, tunda kun san sa shi a masallaci akwai hange-hange da yawa da addininmu ya tanada. To kar ku zo don yardantar da abokin neman duniyanku, ku taka addininku, kuma daga baya ku dawo ku ce mana kuna kishin addini. Kuma daga baya wasu yara waɗanda ba karatu daga cikinku su zo su ce za su yi ƙoƙarin bai ma wannan ɓarnar kariya, kuma wai sai in an yi magana a ce wai mu 'yan ɗariƙa, wai mu kullum damuwar mu bai wa shehunne kariya. Yanzu wannan ya abin nan ya kai rabin abin da aka yi. Mutumin nan mai janaba ne, mai janaba ko Malam Isa Pantami da janaba an hana shi shiga masallaci, balle wanda ba musulmi ba, malami ba, limami ba. An shigar da shi masallaci, kun zo kuna ce wai sai kun ba wannan shigar masallaci kariya. Dan Allah, zo nan kare addini ko kare shehunan ku na izala? Kawai saboda kun san in aka ce a nan an yi kuskure, za a kuskurantar da jagororin masallacin Dr. BUK, za a kuskurantar da su Malam Pantami. To in aka yi haka an taba muku allolinku da kuke bautawa, arbabukum min dunillah.
Ya kamata mu yi wa abin kallo na adalci. Kuma ƴan uwanmu yan ɗariƙa, in za ku soki abin, kar ku soke shi don siyasar addini, kar ku soke shi don ɗa'ifiyya, kar ku soke shi don gubar ƙungiyanci. Wannan shine ɗan ƙaramin nasihan da zan yi wa wannan matsala. Dan Allah dan Annabi, ƴan uwanmu ƴan izala, ku yarda an yi kuskure. In an yi kuskure shikenan, Allah ya fi, Allah ya gyara. Ma mafi haɗari kun sani a musulunci shine ka halatta haram. Wannan yana fitar da mutum daga musulunci. Abinda haramun ne ka dawo ka halatta shi, wannan yana fitar da mutum daga musulunci. Amma abinda yake haramun ne dan ka aikata, kana da itikadin haramcin shi, amma ka aikata saboda wani dalili, wannan sunan shi zunubi, bai fitar da kai daga musulunci, sai ka tuba, Allah ya yafi maka. Dan haka ina ganin wannan matsalar, dan Allah dan Annabi, da ku malamai da mu almajirai, in za mu kalle ta, dan Allah kar mu kalle ta dan kungiyanci, mu kalle ta dan addinin mu, mu kalli mi mahangar addinin mu ta ce, bi ghaddin nazar cewa wannan yan izala ne suke ko yan dariƙa. Wannan shine abin da nake roko. Muna fatan Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwar tsayawa a bayan gaskiya, ba bayan ra'ayi ba. Ra'ayi yana iya zama kuskure, amma gaskiya ita ce wadda in ka bi ta ba za ka yi nadama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sharɗin imani, ko da yake naga wasu malaman izala suna raunanar da wannan hadisin, amma dai sun raunanar da shi ko da a ƙa'idar a malaman usul mustalal hadith za a iya samun illa a cikin hadisi wanda za ta iya da shi da'ifi, amma dai ma'anan shi tana tare da Alqur'ani da sunnar manzo Allah. Shine hadisin manzo Allah da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Dan haka imani baya tafiya tare da son zuciya. Mu daina sa son zuciya cikin addini. Wannan dan ɓangare na ne yayi kuskure sai na kare, wancan dan ɓangaren wani ne yayi daidai sai na aibata. Dan Allah mu kiyaye haka. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwar tsayawa tare da gaskiya. Allah ya nesanta mu daga son zuciya, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Abinda waɗannan mutane suka yi akwai ɗan kuskure a cikin, muna fatan Allah ya sa za a gyara. Dan Allah manyan mu, zan yi kira anan, manyan mu duka, ba sai yan izala ba, manyan mu, idan irin wannan abu ya ce, dan zai iya faruwa har cikin yan dariƙa ma za a iya samun wannan kuskuren. Wani arne ya zo shiga masallaci, za a iya samun wannan kuskuren. Tunda ina tunawa akwai lokacin da Solomon Dalung, barista Solomon Dalung, ya je masallacin Annur ya saurari tafsirin Malam Pantami a cikin masallaci. Ya zo, ina zato Kaduna, ya saurari tafsirin Maulana Sheikh Tahir Bauchi radiyallahu anhu a cikin masallaci. Ina zato kamar dai abun ya taɓa faruwa haka. So ina magana a duka ɓangarorin ne, ni ba ina keɓance wata ɓangare daban ba. Duk da idan wurin sauraron wa'azi ne, malamai sun yi istisna'i cewa arnan da ya zo wurin da ake zata masa shiga musulunci, ya zo karɓar musulunci ko na makamancin haka, za a iya sauhale masa ya shigo masallaci ya ji wa'azi don ya anshi musulunci, a bashi kalmar shahada sai ji ya yi wanka. An yi istisna'in wannan a dukkan mazahib a fiqhiyya, al-mazahib fiqhiyya, malaman su sun yi wannan istisna'in akai cewa shiga masallaci in dai akwai maslaha ta an san addini ko na makamancin haka. To amma ni na san lokacin da Solomon Dalung ya zo, ba ya zo masallacin Annur bane ko ya zo masallacin Tudun Wada na Maulana Sheikh dan ya anshi musulunci, a ya zo dan ya yi siyasa ne kawai. To irin waɗannan abubuwan ya kamata jagororinmu su riƙa kula. Ba aibi bane, ba illa bane, tunda na san duk wani kirista da zai zo maka wata mu'amala matsayin ka na jagoran musulunci, babu damuwa, na san dole zai sanar da kai cewa rana kaza ga watan kaza zan zo. Idan zai zo maka tafsiri ne, sai ka ce yanzu saboda babban bakon da muke da shi cikin masallaci ba zai ɗauka ba ko na makamancin haka, yau za mu yi tafsiri a waje, za mu yi rumfa, mu sa kujeru, za mu tari babban bakon mu yadda kowa zai gan shi. Ku musu siyasa, amma ku fiddo su daga masallaci. Abu ne mai kyau. Ko ba komai, ko da wannan bakon naka ya gane cewa ka fitar da shi daga masallaci saboda shi ba musulmi bane, ka yi dabaran kare shiga masallaci. Na farko ya san ka girmama shi tunda baka aibanta shi cewa tunda kai ba musulmi bane ba zan barka ka shiga mun masallaci ba. Haka ce ba siyasa kamar kace za ka yi haka dan ƙara girmama shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, a zuciyar shi ya san kayi haka dan shi ba musulmi bane, addinin ka kuma ya nuna maka cewa kar ka bar mai janaba shiga masallaci. Mu ɗauke shi a matsayin mai janaba kawai, mu ɗauke shi a matsayin mai janaba kawai. To wallahi kima zaka ƙara a zuciyar shi, saboda ya san lallai bai da wani abu da zai maka a duniya wanda zaka bar addinin ka. Ya san kana riko da addinin ka, ya san kana riko da addinin ka. Dan haka zai ma ƙara jin tsoron ka, duk abin da zai yi zai kauce wa taɓa maka addini.
To yana ganin irin waɗannan abubuwan shi ya kamata jagororin mu su riƙa kira ga dukkan jagorori na kowane ɓangare, idan irin wannan ta taso a ɗan riƙa yin siyasa, tunda su ma dai siyasa ce duka suke yi, siyasa ce suke yi. To mu ma mu yi siyasa, amma kar ya zama cikin yin siyasar za mu aibata addinin mu, kar ya zama cikin siyasar za mu take wata doka ta addini don mu faranta wa abokan siyasar mu, abokan neman duniya, mu faranta musu rai. Ya kamata mu shigar da addinin mu a gaba, sannan komai ya biyo baya. Wato mu yi mudarati, amma kar mu yi mudahana. Mudahana haramun ne, Alqur'ani yana faɗa, manzo Allah na ce waddu law tudhinu fayudhinun. Allah ya haramta, manzo Allah mudahana haramun ne, amma mudarati abu ne mai kyau. Shine bu'istu mudariyan fadaru, ni an aiko ni da mudarati kuma ku yi mudarati. Shi bambancin kawai shine mai mudahana shine wanda zai taka wata dokar addinin shi dan duniyar shi ta gyaru. Shi kuma mai mudarati shine wanda zai iya haƙura da wani lamarin shi na duniya dan addinin shi ya ɗaukaka. To mu zama masu mudarati, amma kar mu zama masu mudahana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba, Allah ya gafara gare mu gabaki ɗaya. Kuma wannan kuskure da 'yan uwanmu suka yi, da Allah kar ya zama abin mai da hankali akai, kar mu siyasantar da addini. Kawai su sun san abin da yake faruwa, za su malamai ne za su iya gyarawa. Da Allah kar mu mai da shi wani maudu'in da za mu yi ta hayaniya a tsakani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.